Girmama shi.
وأوسعوا له في المجلس.
Ko ku buɗa masa a wajen zama in ya to ku buɗa masa zauna, ko yaro ne ku zaunar da shi.
ولا تقبحوا له وجها.
Kada ku ɗan kware ma fuska, ka daka maza ka sa wa yaro Muhammad sannan kai masa haka, kakkai haka, annabi ya ce kakkai, ba soyayya. Ai ba shi kake kallo ba yaron, mai sunan kake kallo ko? Za a ɗan kware ma shi suna, inda sunan manzo Allah a gida ko a unguwa ai alheri ne babba. Babu wani abin da zai samu gidan sai albarka. Kuma duk abin da bayi za su yi, ba mun faɗi wannan maganar mai sharhin ishiriniya Muhammadu Al'ada maƙalan hujjatan ba ko?
Na'am.
Da ɗan masani sharhin Nafatul Ambariya ko sharhin ishiriniya, kawo hadisai da yawa a ciki, ya kawo ruwayoyi da magana akan sunan Muhammadu. Har yake faɗin cewa da za a sa sunan Muhammadu a gida, a cikin gida, to gidan gida 100 da daman gidan, da gida 100 da hagun gidan, da gida 100 gaban gidan, da gida 100 bayan gidan, a ce duk mutanen ciki sun yi wa Allah kuskuren da zai su cancanci shiga jahannama. To duk Allah sai ya gafarta musu, an sa su aljanna saboda albarkar yaron da aka sa masa sunan manzo Allah a nan gidan nan, saboda kadarin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka idan mutum ya san ya sa yaro sunan manzo Allah, kar ka duka ɗauko wani ko sunan kana hango sunan ko baban matarka ne kun faɗa za ka zagar, ba a haka. Ba kyau.